الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake nuna mana wannan lokaci yau rana ta Lahadi, muna 7 ga watan 6 miladiyan Annabi Muhammad, hijiriya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 miladiyan haihuwa Annabi Isa shekara 2024. Insha Allah karatu zai ci gaba wannan littafi mai albarka, Rijalun wa Nisa'un Haular Rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda insha Allah darasinmu na yau za mu tashi ne akan shafi na 102. Sai dai kada a manta, darasin da ya gabata mun faro bayani akan Abdurrahman bin Auf, wanda mun karanta wane ne shi Abdurrahman bin Auf. Sa'annan mun karanta wasu abubuwa daga cikin falalarsa. Mun karanta hadisai guda biyu daga cikin hadisan da suka ƙunshi falala na Abdurrahman bin Auf. Gabar da za mu tashi yau, hadisi na uku wanda malamin kawo mana ko kuwa ya rubuto mana a wannan littafi na abubuwa da suke tabbatar da cewa shi Abdurrahman bin Auf yana da falala. Mun karanta biyu a darasin da ya gabata. Ga ƙarin na uku kafin mu je gaba ta gaba. Yana daga cikin falalan Abdurrahman bin Auf wannan hadisi na Busra bintu Safwan. Hadisi na Busra bintu Safwan. Wannan Busra bintu Safwan takan iya yiwuwa mun santa ko kuwa a'a ba mu santa ba. Ko mun santa amma ba mu san ita ce ake ce ma Busra ba. Wace ce ma wannan Busra ɗin wadda ta rawaito wannan hadisin? Ita Busra ana ce mata Busratu bintu Safwan bin Naufal. Shi kuma Safwan ɗan Naufal ɗan uwa ne ga Waraqatu bin Naufal wanda mu yi magana a kansa, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya same shi bayan ya fito daga gari Hira, yana cikin firgici, yana cikin tsoro. Khadija matarsa ta je da shi manzon Allah gurinsa, har yake cewa manzon Allah, da dai a ce zan kasance ina da ƙarfi ko ina da iko lokacin da jama'anka za su fadda kai wannan garin da na taimaka maka. Sai ce a'a, ni wanda za a fadda ni wannan garin ne? Sai ce kamar na'am, babu wanda ya taba zuwa da irin wannan abun nan da ka zo da shi sai an kore shi garin su. Ina ashe ta wannan Busra binti Safwan na farko dai yana tabbatar mana cewa sahabiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sa'annan amminta dan uwan mahaifinta ne shi Waraka. Da fatan muna fahimta. Sannan ita kuma wannan Busra tana da dangantaka da wanda ake ce ma Uqbat bin Abi Mu'ayt. Suna da dangantaka da shi. Dan uwanta ne ta ɓangaren mahaifiya. Da fata ana fahimta. Na ambace ta ne, na ambace shi ne in haɗa da ita ne saboda za mu yi magana a kansa, shi wannan Uqba bin Abi Mu'ayt. Antum ma'i? To wannan sahabiya inda za mu iya saninta idan akwai wanda ya karanta hadithin da ke magana game da idan namiji ya shafi azzakarinsa ya yi alwala. Wani na riwayar da Ta shahara da shi wannan Busra bintu Safwan ta shahara da wannan ruwayar, wadda wasu ne suke tantanawa tsakaninsu, sai wani ya ce idan namiji ya shafi hannun sai taɓa azzakarinsa ba sai ya sake alwala ba. To daga nan ne ɗaya daga cikinsu ce, na ji Busra ‘yar Safwan ta ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa lalle manzo Allah sallama qal man massa dhakarahu falyatawadda. Duk wanda hannun sai taɓa azzakarinsa yi alwala. Wanda ya shafi azzakarinsa yi alwala. To wannan Busra ita ta rawaito wannan hadisin, ba mamaki da dama ba mu santa ba. To ita ce wadda ta rawaito wannan bayanin da zamu yi magana a kansa yanzu nan. An Busrata binti Safwan anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama sa'alaha, ce lalle annabi tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya tambaye ta, man yakhtubu Umma Kulthum bintu Uqba. Yanzu Uqba bin Abi Mu'ayth bayan ya bari nan ko zai magana kansa. Manzo Allah tambaye ta, wane ne wanda ke neman auren Ummu Kulthum ‘yar Uqba bin Abi Mu'ayth? Da fatan muna fahimta. Amma kafin mu san wane ne shi Uqba, ya kamata mu san ita kuma wannan Ummu Kulthum ɗin wace ce ita, wadda manzon Allah ke tambaya wa ke neman aurenta. Da fatan muna fahimta. Muka tafi da min wannan gaba gaba haka za mu fi fahimtar abin. Ita wannan Ummu Kulthum ya ce ga shi Uqba bin Abi Mu'ayth, ‘yarsa ce, kuma ita ma sahabiya ce. Tana daga cikin waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama tun a Makka. Ita ma ta yi hijira daga Makka ta koma Madina. Da ta je Madina, wanda ya nemi aurenta a Madina lokacin da ta isa Madina ana ce mishi Zaidu bin Haritha, wanda kun san labarin shi. Zaidu bin Haritha shine farkon wanda ya aure ta a Madina. Sai ya rabu da ita, ko kuwa a'a, da aka tafi ghazwatu Mu'ta, yana ɗaya daga cikin waɗanda manzon Allah ya maida su shugabanni na wannan yaƙin. Idan ban manta ba, mun yi magana game da ghazwatu Mu'ta. Manzon Allah ya sanya shugabanni guda uku. Akwai Ja'far bin Abi Talib, dan uwan Ali bin Abi Talib, dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta? Akwai Zaidu bin Haritha, sannan akwai Abdullahi bin Rawaha. Wa'annan su uku su ne waɗanda manzon Allah ya sanya su a matsayin shugabanni yaƙin Mu'ta. Manzon Allah bai je ba, amma sai Allah ya ɗauko yaƙin Mu'tatu ya ajiye gabar manzon Allah, aka buɗa wa manzon Allah yana kallon duk abin da ke faruwa. Ana fahimta? Live program manzon Allah ke kallo, ko yana ba da labari ga sahabbai yana cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To wannan yaƙin shi Zaidu bin Haritha shine na biyu daga cikin komandojin wannan yaƙin, sai aka kashe shi. Shi yasa malamai suka ce bayan ya aure ta, fa qutila anha yawma Mu'ta, sai aka kashe shi ya mutu ya batta ranan Mu'tatu. Ko suka ce a'a, tallaqaha. Ala ayati hal, ta fita ƙarƙashin sa imma a hanyar saki ta. Fahimtum? Bayan rasuwansa yawmu Mu'ta, sai Az-Zubair ibn al-Awwam. Mun san Az-Zubair ibn al-Awwam, ɗaya daga cikin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga mai maganar sa a baya. Az-Zubair ibn al-Awwam sai ya aure ta. Fahimin? Bayan Zubair ibn al-Awwam ya aure ta har suka haihu da shi, ɗaya ana ce mata Zainab. Thumma talaqaha, sannan shi kuma sai ya sake ta. Kaga ce sakin aure, idan dalili ya faru na sakin aure, ba wani abu ba ne. Ana fahimta? Ta hadisi da ake cewa ahabbul halali ila Allah wai abghadul halali ila Allah at-talaq, wannan labari ne. Da fatan muna fahimta.
Idan akwai dalili da ya kamata a yi saki, ana yi. Don saboda dalili na iya bijirowa a yi saki, shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da sura wadda take bayani akan sakin ya kamata a yi. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Maza, dan Allah mu san wannan. Idan zaka saki matarka, dalili ya kama kana son ka sake ta. Idan wani abu ya bijiro da mutum zai saki matarsa, kada haka kaɗai ka je ka ce ma matarka ka sake ta haka kawai. Kafin ka saki matarka, wadda take saki ne na sunna, ya tabbata cewa lokacin da zaka furta mata kalmar sakin ta yi tsarkin da baka kusance ta a ciki ba. Mu fahimci wannan. Ta yi tsarkin da baka kusance ta a wannan tsarkin ba. Ba bayan ta yi tsarki ka kusance ta, bayan kwana biyu ta ɓata maka rai sai ka ce mata ka sake ta ba. Wannan sakin bid'a ne. Ko kuwa a'a, tana cikin a lokacin da take al'ada ka sake ta, wannan sakin bid'a ne. Duk da idan aka yi sakin, saki yayi. Amma Allah ce fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Mafhum? To wannan sahabin shi ma Az-Zubair bin Awam ya aure ta, ya sake ta. Wasu riwayat da ulama tarikh sun ce ita ta nemi ya sake ta a wani dalili nata. Wallahu a'lam. Fahimtum? Da ya sake ta, to lokacin tana zaman zawarci kenan, sai aka fara manema sai suka yawa. Ana fahimta? To shine wannan hadisin ke ba mu labari. Manzala ce man yakhtubu Umma Kulthum binta Uqba, ya tambayi Busra, wane ne wanda ke neman ita wannan Ummu Kulthum? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Busra binta Safwan. Busra kuma sai ta fara bashi labarin waɗanda suke nema ta qala, sai ta ce fulanun wani wa fulanun da wani. Kaga nan ba a zo da sunayensu ba, dan ba sanin sunansu ne shine mai abin da ake buƙata ba, amma ta ambaci sunayen. To shi ruwan to hadisi ce an ce da wani da wani, sai ta ce wa Abdurrahman bin Auf. Amma daga cikin maneman akwai Abdurrahman bin Auf. Da fata ana fahimta. Magana muke, wa ake magana neman ta? Wani ita ce Ummu Kulthum bintu Uqba, shi kuma Uqba bin Abi Mu'ayt. Ita Ummul Kulthum nan sahabiya ce kuma mumina, ta mutu akan imani. Kai har akwai ta ruwayar ta ma wadda ruwayar ta shahara tsakani yau ana karantawa, ta ce manzo Allah sallama ya ce laysa bil kadhib man aslaha bainan nasi fa qala khaira aw nama khaira. Ba maƙaryaci ba ne wanda yayi sulhu tsakanin mutane guda biyu, ko kuwa da kalmar da ba ita ba, ko ya nufi alkhairi da maganarsa. Yanzu kamar tsakanin alif da ba suna faɗa, musulmi ne kuma musulmi. Allah ta ce a ya allazina amanu, ya ai take a cikin suratul hujurat, wa in ta'ifatan, barakallahu fik, wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. To da ka tashi zaka yi sulhu din, Allah ya ce ka yi sulhu, sai ka zo gurin malam alif ka ce wani, ai ina ga cewa kayi ma wancan kyakkyawa mummunan fahimta ne, babu abin da yake faɗa game da ke sai alkhairi, alhalin ba kashi daga wannan ba. Da fatan kana ji. Da ka taso gurin alif sai ka je gurin ba, ka ce ai ni da wani muna magana, baka fahimce shi ba ne, kawai ina ga rashin fahimta yasa har kake tsammanin ko maƙiyinka ne, bai faɗa komai game da ka bai sai alkhairi. Abinda wannan bai faɗi ba sai ka faɗa domin nufin gyara. Sai maza ce laisa bil kadhib, ba maƙaryaci ba ne wanda ya haka. To wanda ta rawaito wannan hadisin da yau hadisin ya shahara ita ce wannan Ummu Kulthum din. Amma zai baka mamaki cewa mahaifinta ba musulmi ba ne. Kaga nan sai karantar da mu cewa rashin imanin mahaifi baya cutar da ‘ya'yansa. Da fata muna fahimta.
Kaga nan idan wannan akwai wani babi da an riga an rufe babin, so da dama ba ma san muna magana a babin in an zo magana iyayen manzon Allah, wasu ce suna wuta, wasu ce suna aljanna. Iftiradiyan, idan muka ce iyayen manzon Allah suna wuta, me zai ƙara mana? Idan suka shiga aljanna, me zai rage mana? Ko kuwa yau idan aka ce iyayen aljanna, iyayen manzon Allah ba sa aljanna, shin za su rage darajar manzon Allah ne? Da fata muna fahimta. Wanda sun ga cewa ba mas'ala ce wanda ya kamata a tada jijiyoyin wuya akan irin wannan mas'ala ba. Akwai masail masu muhimmanci. Fahimtum? In tambaya ta za a yi ko tambayan ka za a yi, za ka so a ce iyayen manzan Allah suna aljanna ko ba haka ba ne ba? To me za mu zo muna tada jijiyoyin wuya? A iyayen manzan Allah ba sa aljanna, suna wuta, sai me zai ƙara min dan na ce suna wuta? A'a, iyayen aljanna ba sa wuta, suna aljanna, me zai rage min idan na yi aikin alkhairi dukkanin mun samu aljanna? Mafhum? Da shi ko da an ce iyayen manzan Allah sallallahu alaihi suna wuta, in saha cewa haka din ne iyayensa suna wuta, wannan babu abin da zai rage a darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga wannan muna karanta muna magana akan ta, har manzon Allah na tambaya suwa ke zawarci, suwa suka zo nema. Mahaifinta Uqbah bin Abi Mu'ayt ya kasance wani mutum ne, kamar yanda littafan sira suka karantar da mu, suka ce wannan Uqba bin Abi Mu'ayt yana daga cikin manya-manyan mutanen Qurayshawa. Suka ce kana yad'a sallal juzur, yakan ɗauko ɗan tayi na misali a raƙumi, an zo haihuwa irin mataccen dabba na da ya mutu tare da abin cikin mahaifar, ya zo ya ajiye hanyar da manzon Allah ke bi kawai saboda cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mahaifinta. Da fatan muna fahimta. Duk da kasancewar mahaifin nata yanayin da yake ciki ya sha bamban da yanayin wa'ancan mushrikai. Su wancan mushrikai suna tsananta manzon Allah sosai, suna cutar da shi, amma ce shi wannan mahaifin nata wani mutum ne ya kasance mai haƙuri ne, rajulan Halima. Wata rana shi mahaifin ya kira a zo a yi walima a gidansa, sai gayyato manya-manyan Ƙuraishawa, ya ce kowa ya zo gidansa a ci abinci. Laraba suna da wani abin suke wanda muke ce a cewa azuma, wanda ke ake cewa azima, ana fahimta? Laraba suna da wani suke sai ga an gayyato jama'a a zo a ci abinci kawai. Wani lokaci a badare ana cin abinci ana shan gahawa. Sai ya gayyato, da ya je gayyaci manzan Allah, sai manzan Allah ce ba zan je ba saboda baka ce la ilaha illallah ba, ma'ana ba karɓi musulunci ba. Saboda yana son manzan Allah ya je, sai ce manzan Allah na yi da la ilaha illallah, ce na karɓa. Sai manzan Allah ya tafi. Shi kuma wannan mahaifin nata Uqba bin Abi Mu'ayth, babban masoyinsa, babban abokinsa shine Umayya. Da fatan muna fahimta. Daidai lokacin kuma da haka din ya faru, shi Umayya bin Khalaf baya nan, yayi tafiyan kasuwanci. Da ya dawo ce me naji an ce ya faru? Suka ce ai ya an ce ya ce la ilaha illa, ya yarda da Muhammadu. Da shi washe gari wannan Uqba ya zo ya gaida Umayya bin Khalaf, Umayya bai karɓa mar ba. Yace lafiya? Yace me naji an ce ya faru? Yace eh gaskiya abin da ka ji haka ne, amma na yi gayya, na gayyaci dukkanin manyan Qurayshawa. To mutum mafi daraja a cikin Qurayshawa ban son a so a ce an zo an ci abinci gidana bai zo ba, shi yasa na ce la ilaha illallah. Yace a'a, idan kana son in yadda sai ka je ka same shi ka faɗi munanan kalamai, ka same shi yana sallah, ka sa kafanka ka taka bayan wuyansa, sai in tabbatar da cewa eh. Da fatan muna fahimta. Ya ku je fada manzan Allah munanan kalamai, a yanzu ya yaudari Allah da manzansa. Antum ma'i? To dalilin haka sai ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai sai in na kama ka aiki, kuma duk in na kama ka sai na kashe ka. Ga Isa ta hijira fa tana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ga mahaifinta na cikin kafirci. Da fata na fahimta. Da Allah subhanahu wa ta'ala zai nuna tabbas manzan Allah manzansa ne, sai da aka zo ghazwatu Badr, aka kashe waɗanda aka kashe, aka kama waɗanda aka kama, Sai kasance wannan yana daga cikin waɗanda aka kama. Shi mai gidan nasa wanda ya masa alƙawarin zan ba kyauta, kafin ba a tafi yake ya shi ba zai tafi ba, saboda ya je manzo Allah ce duk inda aka shi a kamo shi. Sai mai gidan nasa ya ce mu tafi, ko ya aka yi dai ba zai kama ka ba, in an kama ka ma za mu fanshe ka. To shi mai gidan nasa ma, shi wannan babban abokin nasa, wurin aka kashe shi, Umayya bin Khalaf. Shi kuma sai aka kama shi a cikin prisononi yaƙi. Mutum 70 da aka kama, sai manzo Allah ce kun ga wane, ce a kashe shi. Isa aka ce yana daga cikin wanda aka ce manzon Allah ya kashe. A matarwa ya ce ba manzon Allah ya kashe shi ba, Asim bin Thabit shi ya kashe shi bayan an kamo shi. Yace ita mai manzon Allah, yanzu zaka kashe ni a cikin mutum 70, ni kadai za a kashe? Ce kai kadai za a kashe. Da fatan muna fahimta. Yasa malamai suka ce idan aka kama prisonin yaƙi, shi shugaba na da hanyoyi guda uku, zaɓi uku kenan. In ma ya sake su kyauta, fa in ma mannan ba'du man, wa in ma fida'an, ko mutum ya fanshi kansa, ko a kashe. Me ya tabbatar da kisan? Abinda aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mafhum? To wannan a taƙaice kenan na abin da mana na dunkulo muna wannan bayani na shi Uqba, mahaifin Ummu Kulthum. Ana fahimta? Yanzu mu dawo cikin littafin. Malam sai da manzo Allah ya tambaye ta, tace da wani da wani daga cikin su hadda Abdurrahman ibn Auf. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce ankihu Abdurrahman ibn Auf, ku aurar da ita gawa Abdurrahman bin Auf. Me yasa manzo Allah ce aurar da ita ga Abdurrahman bin Auf? Sai manzo Allah ce fa innahu min khiyaril muslimina. A wannan falala ce daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi ce, saboda kun ga shi Abdurrahman bin Auf yana daga cikin zababbu a cikin musulmi. A ce maka daga cikin musulmin ma kai na daban ne. Da fata muna fahimta. A ce wani ma daga cikin musulmin ma shi na daban ne, to Abdurrahman bin Auf manzala ce fa innahu min khiyaril muslimina wa min khiyarihim man kana mithla. Mun ji manzala ya ce daga cikin zababbun musulmi kuma sai wanda ya kasance irinsa. Kenan idan kai ba irinsa ba ne, baka daga cikin zababbun musulmi. An fahimta? Da jama'a, wannan ba falala bace? Falala ce babban. Manzo Allah ce zababbe ne a cikin musulmi, kuma duk wanda ke son shiga daga cikin zababbu sai ka kasance irin Abdurrahman bin Auf radiyallahu ta'ala anhu wa arda. An fahimci wannan? Kaga wannan hadisi na daga cikin hadisan da malamai ke kafa dalili na nuna falalarsa, saboda zaɓaɓɓe ne daga cikin ma sahabban ma, daga cikin musulmi, yana daga cikin min khiyar. Idan aka zo ana maganin zaɓaɓɓu, dole san sa shi. Yasa ayi da Umar bin Khattab ya tashi ce ku nemi shugabanni, ai ya saka son shi daga ciki, saboda min khiyaril musulmi. An fahimci wannan hadisin? Muna iya kara gaba? Na'am. Malaci min jihadihi, daga cikin jihadin da shi wannan bawan Allah yayi. Kaga duk malam zai ka sai ce min, dan ba zai iya zuwa da duka ba, sai dai wani abu daga cikin abin da mai shi yayi nuna na bajinta, ma'ana na nuna jarumta a musulunci. Kuma kada ku manta, mun yi magana cewa ranar Uhud, lokacin da aka watse, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Duk wani yaƙin da manzon Allah ya fita, tare da shi aka yi. An Ibn Ishaq anna Abdurrahman ibn Auf kana saqita thaniyatayn. Ibn Ishaq ya ce kan ga shi Abdurrahman ibn Auf yanda ya kasance, kana ya kasance saqita thaniyatayn. Yace aka ce muna da haƙoran ake cewa maza athanaya. Kun san su? Wasu haƙora ne athanaya? Wasu haƙora ake ce ma athanaya. Kan ba karanta tajwidi ba, malaman tajwidi suna ta karanta ku haƙora athanaya, athanaya. Wannan haƙoran nan na saman nan, kaga akwai biyu sama, akwai kuma biyu ne biyu nan ƙasa, ko hudun nan. Ana fahimta? To ana ce musu maza athanaya. To ya kasance wannan haƙoran nasa guda biyu saqit, duk sun zube. Yasa malam ce ahtamu. Ma'anar kalma ahtam, Shine haƙoran ne sun karye daga can tushen su suka fita. Daga ina? Tushen suka fita. Yana idan da zaka gan shi, zaka dunnan da haƙora, amma nan babu, haka ma ƙasan ma babu. Ko ba sun zube ne haka ba, sun zube ne gurin kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A'sar, a'raj. A'sar sukan ce ma a'sar wanda ke amfani da mafi yawan ayyukansa da hannu hagu yake yi. Ana fahimta? A ce wannan ba hago ne. Ana fahimta? Suka ce a'raj kuma gurgu ne shi. Kuma wannan gurguntan fa ba wai haka aka haife shi ba. Me yasa mala ya zo da wannan siffofin gabaki da farko? Sai ya ce wa kana usiba yawma uhudin, ya kasance an kai mai suka da sara ranar Uhud, fahatam, saboda wannan suka da sara da duka da ake yi shine yasa haƙoran nasa suka zube. Wa juriha 20 jaraha aw aktar, sa'annan an ji mai rauni a jikinsa daga sara zuwa suka ɗaya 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 20 ko sama da haka. Asabahu ba'daha fi rijlihi, wasu daga cikin haka sun same shi ta kafansa, fa'araj, sai gurgunci. Yana me gurguntar da shi? Kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta hanyar yaƙi. Wannan ba jihadi ba ne, shi yasa malai ce min jihadihi, daga cikin jihadinsa da yayi, ba wai dukkan jihadin ba, don mun ce duk wani yaƙi ya fita. Mu kalla a ce mutum a wannan matsayin yana gurgu, amma an fita aiki, an fita yaƙi, duk yaƙi za a fita tare da shi. Kuma wannan fa gurguntan da ya sami shi tun farkon farawa abin nan, yaƙi na biyu a musulunci, aka mishi irin wannan sukan da sara da abin nan, har ya zama gurgu, amma bai hana gobe za fita a ce ba za fita da shi ba. Alhal ana yana cewa laisa alal a'ma harajun wala alal maridi harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi haraj. Idan mutum a amani makaho ne, bai da laifi dan bai fita yaƙi ba. Gurgu bai da laifi, mara lafiya bai da laifi. Idan ya zauna gida yana da dalili ko bai da dalili? Amma da haka yake fita tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kaga wannan kadai ya isa kasancewa mujahidi ne. Yanzu ko aikin masallacin nan aka ce za a yi, aka yi gayya cewa jama'a ku fito za a yi aikin masallaci, da ka ɗan fara jin wani ciwon kai zan ce wallahi kaina ina ga ba zan iya zuwa saboda ciwon kai. Sabida ciwon kai iya wannan kawai zai hana ka zuwa, dalilin ka ciwon kai. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ire-iren wannan suna ganin ba wani abu ba ne. Dan saboda idan za a hada da irin ladar da Allah subhanahu wa ta'ala yi musu tanadinsa. Mu kamar muna ga ba mu karanta irin wannan ayoyin mu fahimci irin ladar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada. Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Infaquhu fi sabilillah. Yanzu mun zo gaba ta gaba, shine ciyarwansa ta hanyar Allah. Ma'ana dukiyarsa, dan ya tara dukiya, za mu zo magana akan sa mu ji ta hanyar da ya tara dukiyarsa. Kana fahimta? Ciyarwarsa ta hanyar Allah. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala sallama khiyarukum khiyarukum li nisa'i. Wannan hadithin khiyarukum khiyarukum li nisa'i, asalin wannan hadisin mun karanta abin da ya faru a baya. Manzon Allah yana cewa babu wanda zai kula da ku mata na bayan bana nan sai masu haƙuri. Mun karanta darasin mu na gaba. Wannan shine asalin wannan hadisin. Ana fahimta? Amma khiyarukum khiyarukum li nisa'i, wannan hadisi ne wanda aka ce Imam al-Hakim ya rawaito akan shart ala sharti Muslim, ya ce zababbe daga cikin ku su shine zababban ku wanda ke kulawa da ahalina kenan bayan bayana. Sai malam ce fa awsa lahunna Abdurrahman bi hadiqatin quwimat bi 400,000.
Ku kalla duk inda ake maganan zababbu sai ka same shi a ciki. Masu kulawa da matar manzan Allah bayan manzan Allah su ne zababbun mutane. To shi wannan Abdurrahman bin Auf, dalilin haka aka ce ya yi wasiya ko ya sai da gonar da darajarta ta kai 400,000 na dinari kenan, ba irin kuɗin ne abin nan ba. Gonar da ta kai dinari nawa ne? Arba'u miya, 400,000 ko? To ai a wannan ne ma da ya raba ya ba Aisha kasanta, yake cewa Allahumma sqihi min ish. Ku tuna min hadisin mun karanta. Ku ce Allah ya shayar da shi min salsabil janna. Barakallahu fikum. Antum ma'i. To kaga manzala ce waɗanda suke zababbu a cikin ku su ne zababbu masu tunawa da matana. To shi kuma saboda samun wannan matsayin wurin ciyarwa, gona wadda darajar ta fata kai dirhami ko dinari 400,000, 400,000, haka ya saida ta ko ya ba da ta ga matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan ƙaramin aiki ne, kaje wani aiki mai girma kuma da yi. Wa an Qatada fi sababin nuzul alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minin. Idan ka koma lokacin za fita ghazwa, za ta fi ghazwatu Tabuk, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya nema daga sahabbai kowa ya ba da irin gudunmawar da zai ba da. Shi wannan sahabin da muke magana a kansa, ana nan ana zaune kafin zuwansa, ka san shi munafiki akwai wanda shi alkhairi baya yi, amma duk wanda ya alkhairi sai in ya samu magana ta suka a kansa don saboda kawai me ya hana shi irin aikin alkhairin. Ana ciki sai ga wani sahabi ya zo, ƙoƙarinsa da yi dabino ya je samu ɗan kaɗan wanda ba zai wuce mudun nabi guda ba, kai in ce ba zai cika tafan hannu ba. Da ya samu, da ya zo sai ya raba biyu, ce manzo Allah, iya abin da nake da shi ni shi ga wannan rabi na ba Allah, ni kuma na riƙe rabi da ni da iyali na. Wannan shine abin da Bahaushe ke cewa sadaka ba ta kaɗan ba ta yawa ko? Munafukai suna zaune suka ce wannan ai Allah ya wadatu daga wannan abin da kai ba da me Allah zai da wannan. Kaga akwai allamuzu kenan, suna aibata shi. Ana fahimta? Ana cikin zaune kamar yadda hadisi ya sai ga Abdurrahman ibn Auf ya zo da dukiya mai yawa. An ce lokacin dukiyarsa kusan dirhami ko dinari 8,000. Ya zo sai ya zuba dinari 8,000 ɗin nan sai ya raba su biyu. Dubu nawa kenan? 4,000 ko? Ko 400,000, 800,000 sai ya raba su. Sai ya ba da rabi, ya ce ga wannan zai ba Allah. Sai Umar ce ka ko san abin da kake yi? Kenan a taƙaice dukiyar ta yi yawan da har na fatan muna fahimta. A talon ma kult, ka san me ka faɗi? Kana nufin wannan dukiyar rabin duk gaba ɗaya ka ba Allah? Ya ce eh, ina nufin su gaba ɗaya na ba Allah subhanahu wa ta'ala. A wata raya ce Umar ya ce a majnunun anta? Kai mahaukaci ne? Ya ce la laisa bi junun. Ya ce babu hauka ta tare da ni. Ana fahimta? Ya ce babu hauka ta tare da ni, sai dai ina sanar da cewa kamar wannan ni 4,000 sun ishe ni, 4,000 kuma na ba Allah bashi. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce barakallahu laka fima amsakta wa fima a'taita. Allah ya sanya maka albarka a cikin wanda ka riƙe, kuma Allah ya sanya albarka a cikin wanda ka bayar. Ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mun ji wannan sahabi, mun ji aikin, mun saurara sosai. To shine malam ke cewa dai saboda wannan aikin kuma da yayi, sai munafukai suka ce kai lalle Abdurrahman ibn Auf ya kai matuka gurin aiki domin riya. Don suka ce wallahi ma a'ata Abdurrahman atiyatahu Illa riya'an. Suka ce Abdurrahman bai ba da wannan kyautar ba, wannan sadaka ba, sai domin a ce shi mai badawa ne. Kan riya ce kawai. Kaga wancan da ya ba da kaɗan an yi suka, wanda ya ba da mai yawa ma, to yanzu ya suke so a yi? A hana ko su ce an yi rowa. To ƙarƙashin wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayar allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina, waɗanda suke suka, suke aibata masu badawa, almutawwa'un daga cikin masu kyauta, masu ba da nasu gudumawa a cikin mumunai, da kuma wallazina la yajiduna illa juhdahum, da waɗanda ba su sai gwargwadon abin da suka samu, suka ce akan su Allah ya saukar da wannan aya. Qala tasaddaqa Abdurrahman bin Auf bi shatr mali. Abdurrahman Auf yayi sadaka da rabin dukiyarsa, 4000 dinari, 4000 dinar. Fa qala nasu min almunafiqin, sai wasu jama'a daga cikin munafikai suka ce inna Abdurrahman la'azimir riya ko la'azimir riya. Suka ce ai Abdurrahman shi riyan ma babban ne, ba ƙaramin riya ba, la'azimir riya. Jama'a an fahimta? To kaga irin wayannan mutane suna cikin al'umma har gobe, har gobe akwai irin wayannan mutane cikin al'umma. Su ba za su yi ba, kuma kai idan za ka yi ka shiga uku. Su da za a tambaye su manufarsu, ba sa son a bayar, idan ba ba da ba shine abin da suke so. Amma shi Abdurrahman mukalla, saboda infakinsa ta hanyar Allah, har aya Allah ta'ala ya saukar ta dalilinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ce fa yaskharuna minhum, sai ce sakhirallahu minhum. Su wa'ancan munafikan Allah yana kallon su, su yi izgilin sa a duniya, Allah zai yi musu, zai rama musu sakamakon wannan izgilin da suke wa mu'mini a duniya. So suke izgilin su Abdurrahman ibn Auf. An fahimta? Mu ƙara ɗaya. Khawfuhu wa buka'uhu ala basti dunya, tsoransa da kuma kukarsa da yake yi da Allah ya shimfida masa duniya. Me ya shimfida wa duniya? Wadatar da aka bashi. Shi idan ya kalli wadata, kai daidai da abinci idan zai ci, in ya kalli abincin sai fara kuka. Wani lokaci har barin abincin yake baya ci. Na Allah, da ni da kai muna barin abinci don saboda tsoron Allah? Ci tsoron Allah ya kai matuka. Wani ce abincin ba zan iya ci ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Antum ma'i? An Sa'ad bin Ibrahim an abihi an Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu anna Abdurrahman ba zai anna Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya ce lalle Abdurrahman bin Auf Allah ƙara masa da utiya bi ta'amin, wata rana an zo masa da abinci, wa kana sa'iman, ya kasance da ran kuma yayi azumi, ina an zo daidai gabar da za a sha ruwa, sai aka zo masa da abinci. Kasan shi wanda ya azumi ya zo daidai gabar shan ruwa, yasa manzana cewa lisa'imi farhatan, farhatan ko farhatun inda fitri, farin ciki yake da zai ci abinci. To shi da aka zo masa da abincin ya kalli abincin, faqala sai ce qutila Mus'ab bin Umayr radiyallahu anhu wa huwa khairun minni. Yace an kashe Mus'ab bin Umair, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce an kashe shi alhalin ya huwa khairun minni, ya fi ni zamowa alkhairi, ina mutumin kirki ne fiye da ni. Sai ya ce kufina ko kufina fi burdatin, sai aka zo aka masa likafani a wani mayafi, in ghutiya ra'sa, idan an rufe kansa, badat rijlahu, sai kafafunsa su bayyana. Wa in ghutiya rijlahu, idan kuma aka rufe kafafunsa, ba da ra'sahu ay zahara, sai kansa ya bayyana. An ji wannan? Me yasa dai tana da wanda yake kuka?
Ya san wane ne Mus'ab ɗan Umair? Eh, shugaban matasa kenan a Makka. Abu Abdullah Mus'ab bin Umair al-Abdari. Shekara ta 3 bayan hijira aka kashe shi a ghazwatu Uhud. Sahabi ne, yana daga cikin waɗanda sun ka karɓi musulunci da sauri lokacin da manzon Allah shiga Darul Arkam bin Arkam, ya samu labarin manzon Allah, shi ma ya shiga yayi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai shine kusan ake ganin wanda ya fara hijira kowa zuwa Madina, domin saboda shine da manzon Allah ya haɗu da wasu nuqaba'u na abin nan Yathriba a Aqaba za su koma, Mus'ab aka aika cewa ya ci gaba da karantar da su addini. Mus'ab shine wanda aka aika ya ci gaba da karantar da su addinin musulunci. Idan baka san Mus'ab ba, wani matashi ne a Makka kyakkyawa, kai fatar sama laushi take, haka malamai suka ce wa kana raqiqal bashara, kuma yana cikin mai wadata, yana daga cikin masu sa tufafi mafi kyau. Lokacin da yake Makka, don saboda mahaifiyarsa mai dukiya ce, ka san dukiyar uwa an fi mora fiye da dukiyar yawa, kuma kun san wannan, ai dukkanin mu iyaye ne maza ko yawwa. Yana morar dukiyar mahaifiyarsa, kai har an kai lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wata rana yana zaune, sai ga Mus'ab bin Umair ya gabato yana zuwa. Suka ce yana daga cikin yaban da manzon Allah sallama yake masa. Manzon Allah ce unzuru ila hadha ar-rajul, ku kalli wancan mutumin ko wannan mutumin, alladhi qad nawwara Allahu qalba, wanda Allah ya haskaka zuciyarsa. Yace laqad ra'aytuhu baina abawaini yaghdu bi atyab, yaghdu ko nam yaghdu wa innahu bi atyab at-ta'am wa sharab. Yace wallahi na gani tsakanin iyayensa zai wayu gari, ko yaghduwanahu, yana ga wayuwa gari da iyayen nasa, ya ci abinci mafi kyau a cikin garin Madina, ya sha ruwa mafi kyau a garin Makka. Fada'ahu hubbullahi wa rasulihi ila ma tarawun. Amma yau ku kalla san Allah da san manzansa, ku kalli da gan shi. Kuma lokacin wani yana yake yana cikin ihabu kabshin, ya nemo fata na rago da aka jeme, wannan fata ya rata ya ya mai da shi tufafin jikinsa. Amma saboda san Allah da san manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya bar iyayensa da dukiya da wadatar da suke ciki, ya zo ya zauna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yana sanye da fatar kamsh rago. To shi Abdurrahman ibn Auf ya san shi. Da fata muna fahimta. Sarkin samari kenan a Makka. An ce turaren da ke shafawa ma, bari duk wannan za mu yi bayani in muka kai daidai gabarsa insha Allah. Antum ma'i? Sai ce to amma na gan shi ya mutu, an kashe shi ranan Uhud, an zo yana kwance ba yi da komai sai mayafi, iya abin da yake da kenan a mayafi, abin a rayuwarsa ta duniya. In ban da wannan mayafin ba yi da komai. Saboda da ya mutu, daga wannan mayafin da ya mallaka bai mallaki komai ba sai matarsa da yarsa guda ɗaya. Ya mutu yana shekara 40. Iya abin da ya mallaka kenan a rayuwarsa. To shi in ya kalli wannan yanayin da wa'ancan sahabban da suka mutu yanda suke, yau kuma ga Allah ya buɗa masa duniya har ya kai azumi, ga abinci an ajiye masa, kawai sai fara hawaye. Marwacin hadisi ce wa arahu qala, mu koma littafin, ya ce na ji ma yana cewa, ina ganin ma kamar ya ce wa qutila Hamza radiyallahu anhu wa huwa khairun minni. Sannan kuma ce ga Hamza dan Abdul Muttalib, ammin manzon Allah, dan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hamza ya girma manzon Allah da shekara 2. Mace ɗaya ta shayar da su. Hamza na daga cikin waɗanda ake ji da su. Kuma Hamza yana da kuma dangantaka da manzon Allah ta ɓangaren mahaifiyar manzon Allah, saboda mahaifiyar Hamza Wanda ana ce mata Hala bintu Wuhaib. Shi Wuhaib ɗin ɗan uwan mahaifin mahaifiyar Annabi Muhammad ne, Wahab. Kaga da Wahab da Wuhaib. Ana fahimta? Dukkaninsu ƴan uwan juna ne. To shi yana da dangantaka da manzon Allah ko ta ɓangaren mahaifiyar manzon Allah, bayan kasancewansa ammin manzon Allah, ɗan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace na ga an kashe Hamza, duk iya jarumtansa. Ai Hamza ya da aka fita ya gazotu Badar, ya kashe jama'a, ya kashe, ya kashe. To a wannan ne yasa waɗanda aka yi mubaraza da ƴan wasu aka kashe su suka ji zafi, suka ce sai sun ga an kashe Hamza. Da fatan muna fahimta. Sannan ko ranar da aka kashe Hamza a ghazwatu abin nan, a ghazwatu Uhud, an ce kafin a kashe sai da kashe mutum kusan zage shi kusan 70 kafin shi ya mutu. Yace wa qutila Hamza, an kashe Hamza radiyallahu anhu. Yace wa huwa khairun minni. Duk lokacin ana cikin talauci. Yace thumma busita lana min ad-dunya ma busit. Sa'annan sai aka shimfiɗa mana duniya abin da aka shimfiɗa mana. Aw qala u'tina min ad-dunya ma u'tina. Sai da aka ba mu duniya irin abin da aka ba mu kuke kallon nan. Wa qad khashina an takuna hasanatuna qad ajalat lana. Yace abin da muke tsoro kada ya kasance ladar mu ce fa ake ba mu tun da wuri a duniyar nan. Thumma ja'ala yabki hatta taraka at-ta'am. Sai fara kuka har sai da bar abincin, bai ci abincin ba. Ina muke? Dole sai in mun zauna ma mun kalla, mun darje, mun zaba irin abinci da ya kamata mu ci. Muna ci, muna hira, muna dariya. Allah ta'ala ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyib. Da fata muna fahimta. Ba an ce kada a ci ba ne, amma mu kalli yadda wannan suke da zuhud, yadda suke gudun duniya, wanda sun ce ba duniya ce a gaban su ba. Amma abin ban mamaki, mun ga wannan sifar da mu kalli wannan sahabin da sifansa, to haka da yawa sahabban manzon sallallahu alaihi suke. Kaga mutum ya zo da wani katon rawani, bai san irin wannan wahalar ba, amma sai ce babu wanda zai zaga sai irin wa'annan jama'an, sai irin wannan sahabban na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Duniya ce fa a gabansa, Allah ya bashi duniyar. Yasa Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Abu Huraira ya kai lokacin da a masallacin manzon Allah wani lokaci dutse yake nema ya sa ya daure cikinsa haka, domin saboda nuna alamu ko ya ci abinci, saboda yanda yake jin ciwon cikin, bai ci abinci ba. Yace wani lokaci yana iya faɗuwa daidai mumbarin manzon Allah har a yi zamanin ko aljani ne taɓa shi. A zo ana tsallaka shi, ce wallahi ba aljani ba ne, yunwa ce, kuma ba farfaɗiya ba ce. Yasa wani lokaci da duniya aka zo aka shimfida duniya, yana sanye da tufafi mai kyau, ya kalli tufafin da ke jikinsa, to sai kamo gefen tufafin kawai sai kaki, sai zuba ciki, sai goge. Ya ce ba ya haka ne saboda alfahari ba, ya ce don saboda tufafin ya san cewa ba komai ba ne ba shi. Ya ce na gani ni da manzan Allah abin da zan ce ma ba mu da shi. Shi yana tsoron kada duniya lahira suke nan ake ba su a duniya. To kaga mu idan muka samu ba ma tunanin cewa ko lahira ce a duniya, mu dai kai ba dai abin ya zo ba, alhamdulillah. Yanzu ma ba hanyar halak ma ake buƙata ba, in dai za a samu ko ta wace hanya ne, fa ahlan wa sahlan ko Allah ta'ala ya samu dace. Wa'annan sahabbai sun yi wa Allah ta'ala aiki, kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai wulaƙanta su ba. Allah ya sanya musu kyakkyawan ƙarshe. Muna addu'a in ba mu kasance su dabdab ba, to mu kwatanta wani abu daga cikin abin da suka yi, don ba za mu iya yin duk abin da suka yi ba, duk abin da suka yi ba za mu iya ba. Allah ta'ala jira mu kan daidai. Kwanan nan mu kalli Mus'ab bin Umair, muna magana kansa, mahaifiyarsa tana kiransa ya bar Allah ya zo ya kama, in ya zo zai ci duniya, ya ce kamar a'a ba zai iya barin Allah ba. Ina kallon wani abu nan sai na ga wani matashi, ba mamaki da yawa daga cikin matasa za su yi sanin shi, wai ana ce mishi wai Hausa Muhbad ne ko Muhbad. Ai wani yaro Bayarbe Muhbad ko wanda aka ce an kashe shi har kusan an binne shi, aka je aka sake tono gawarsa domin a zo a yi fasa a ciki. Wani yaro daga cikin abin nan ya yi ma kansa suna Hausa Muhbad, yana waƙa ana abin nan ɗinsa, masha Allah. Sai mahaifiyarsa ta kira shi, ta ce wani ce na waƙan nan ba na so ka daina, mujaran arziki, ɗan arziki. Mahaifiyarsa ta kira shi, sai ya zo ya hau inda aka san shi ɗin, sai ce daga yau yana magana a matsayinsa na shi, ba a matsayinsa na Hausa Muhbad ba. Waƙa kuma ga takardun waƙarsa shi ya yaga, saboda mahaifiyarsa ta ce ba ta son abin da yake. Me ya kamata a ce mai? Allah ya sanya masa albarka. Da na gani ce to bari shiga comment in ga me ake, wani irin ta'aliki ake wannan gurin. Shin ga ta'aliqat. Mu kalli wannan, shi ya ce ya ansa abin da mahaifiyarsa ta faɗa masa na alkhairi ne. Shi yasa Hausa ma ba ma ci gaba, sai an ga yaro ya fara abu da ya kamata abin sai a ce wai an dakatar da shi. Dan Allah waƙa ci gaba tsakani da Allah. Wasu ta'alikatin ma ba zan iya faɗa wasu kalaman da suka faɗa na nuna cewa kamar bai kamata ba, wasu ma suna ba shawaran kada bi maganar ta, ci gabansa ce ba ta so, mahaifiyarsa ba ta son ci gaban ta, ta kira shi zuwa ga alkhairi. Suka ce ba ta ci gaban ɗan ne ba ta so. Jama'a mu kalli irin wannan al'umman, ta ya za mu ci gaba? Abin mamaki wannan irin wannan idan ba ka sani ba za ka ce wanda ke wannan magana zai karanta maka Fatiha ma ba zai karanta maka Fatiha ba. Amma dan ya ce ya bi maganar mahaifiyarsa alhasbi abin da ya san shi, kuma shi ya daina, ya zo suna na abin nan ba sa son ci gaba. Ashe sa mu Hausawa komai ake ko mu baya muke, yaro ya samu ci gaba an ce daina, to da ina kike lokacin da ya fara baki hana shi ba? Subhanallah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Jama'a mu sani, idan muna son mu ga cewa wannan al'umman ta daidaitu ta zama yadda ake buƙata, mu karanta tarihin wa'annan sahabban kuma mu ɗau darasi mu tsaya a kai, wallahi sai mun gyaru. Ƙarshen nan ba za mu taɓa samun kyakkyawa yanayi mai kyau ba sai in mun ɗauko salon mutanen farko. Amma idan muka ce mu za mu zo da salon mu namu na kanmu kuma mu bi kai, wallahi ba za mu taɓa ci gaba ba. Wallahi ba su da yawa Allah ta taimaka musu. Yau ga mun da yawa, amma mun zama kamar kumfanuwa muka zo, ba mu da amfani. Allah ya sa mu dace. Allah ya muna muwafaka. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.